عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai shiryawa a gare shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa annabinsa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Jama'a masu sauraron mu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, ne muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ba a manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya akan bayani akan wato cikon ƙarshe na khalifofi shiryayyu guda huɗu, wato Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, wanda muka ce shine cikon shekaru 30 da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi bayani a hadisai ingantattu cewa zai zamo wato ƙarshen wato khilafa ta annabta. To bayan kafuwar daular musulunci ta farko mai hedikwata a Madina, wato shekara 10 bayan hijira, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kafa gwamnatin musulunci a Madina, wanda musulunci ya kafu, adalci ya kafu, gaskiya da amana da tausayi da rahama da jin kai da kwanciyar hankali da nutsuwa ya tabbatu, komai yana tafiya akan tsari har Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ta ƙarshe, saƙo na ƙarshe, sannan kuma da ƙarshe ya kirawo annabinsa sallallahu alaihi wasallama ta hanyar karɓar ransa ya koma zuwa gare shi. Bayansa sai Sayyidina Abubakar, kamar yadda muka yi bayani, ya hawaye khalifanci na shekara 2 da wata 3, ya rasu a cikin watan Jumadal Akhir shekara ta 13 bayan hijira, yana da shekara 63. Kenan ya hau khalifanci yana ɗan shekara 61. Sai Sayyidina Umar ya yi shekara 10 da wata 6, ya yi shahada a cikin watan Zulhijja shekara ta 23, yana ɗan shekara 63. Kun ga kenan ya hau khalifanci lokacin yana da shekara 52. Sai Sayyidina Usman ya yi shekara 12, ya yi shahada a watan Zulhijja shekara ta 36, yana ɗan shekara 82. Kun ga kenan yana shekara 70 ya hau khalifanci. Sai Sayyidina Ali ya yi shekara 4 da wata 9, ya yi shahada a watan Ramadan shekara ta 40, yana da shekara 60. Kun ga shi ma yana shekara 54 ya hau khalifanci. Sai Sayyidina Hassan wato ya yi wata 6, wanda ya sauka a cikin watan Shawwal shekara ta 50, yana da shekara 40 da ainihin bakwai, wato yana da 47 kenan ya hau tun da duka wata 6 yi. Sannan ya sauka da kansa ya miƙa shugabanci zuwa ga ainihin wato Mu'awiya. Da wannan ne wato khilafa ta cika, kamar yadda Ibn Kasir ya bayani. Hakanan Dr. Abdul Halim Uwais ya kawo a cikin littafinsa mai suna Dirasa li Suqut Salasina Daula Islamiyya, wato nazari akan faduwar daular musulunci guda 30, da kuma cikakken bayani a cikin Albidaya wan Nihaya daga juzi'i na 7 zuwa na 8, wato duk yayi bayani akan waɗannan ƙadiyoyi da abubuwan da suka faru a daidai wannan lokaci. An duba cikin bugun Maktabatul Iman, da kuma Sheikh Usmanul Khamis a cikin littafinsa na Hukubatun min Tarikh, da kuma Tarihu Tabari, da kuma wato tarihi na al-Imam Zahabi, da kuma tarihi na Ibn Kathir. Waɗannan duka sun tabbatar da wato abubuwan da suka faru a cikin wannan marhala na wato saukan Sayyidina Hassan radiyallahu ta'ala anhu ardahu, da kuma miƙa mulki ga Muawiya, wanda shine cikon shekaru 30 daga khilafa ta annabta. Daga nan shekara ta 30 ta cika tab, kamar yadda muka yi bayani, kamar yadda Safinatu Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, al-khilafatu ba'di 30 sanatan thumma takunu mulkan. Yace khalifanci a bayana shekaru 30 ne, Daga nan ne kuma za ta koma mulki. Abu Dauda ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 4647 da 4646. Haka Imamu Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 2226. Haka al-Imamu Ahmad ya rawaito a juz'i na 5 shafi na 221. Haka na Imamu Tabari ya rawaito shi fil Kabir, shine hadisi mai lamba ta 6444 da 6442. Haka na Imam al-Baihaqi a cikin Fid Dala'il, cikin Dalailun Nubuwa, juz'i na 6 shafi na 341. Haka Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, juz'i na 3 shafi na 145. Haka na Imam An-Nasa'i ya rawaito shi da Ibn Hibbana, hadisi mai lamba ta 6657. Wannan kilafa ta ƙare a ranar da Al-Hassan ya sauka ya ba wa Muawiya wato mulki a cikin watan Rabiul Awwal shekara ta 41. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah 12 ga watan Rabiul Awwal kuma shekara ta 11 bayan hijira. Wato kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, shi yake nuna cikar wato shekara 30 kenan dindin, wato da wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da Hassan kuma ta tabbata. Kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidaya juz'i na 8 shafi na 383, bugun Maktabatul Iman.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Don cikar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na mu'jiza game da Al-Hasan, ya ce: ya ayyuhan nasu innabni haza sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'ataini azimataini minal muslimin. Yace ya ku mutane, ku shina haƙiƙa ɗana ɗinnan Hassan shugaba ne, kuma Allah ta'ala zai sulhunta da shi tsakanin wasu ɓangarori ko tawagogi guda biyu na musulmi masu girma. Kamar yadda Bukhari rawaito a cikin hadisin Abi Bakarata As-Saqafi mai lamba ta 2704. Akwai hadisi irin wannan game da haka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa takunu nubuwatu fikum ma sha Allahu an takun. Haƙiƙa annabta za ta kasance a cikin ku har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Thumma yarfa'uha Allahu idza sha'a an yarfa'aha. Sannan Allah ta'ala zai ɗauke ta idan lokacin ɗaukewar yayi. Thumma takunu khilafatun ala minhajin nubuwa. Sannan kalifanci zai biyo baya akan tsarin annabta. Fatakunu ma sha Allahu an takun, za ta kasance har zuwa lokacin da Allah ya ga damar kasancewarta. Thumma yarfa'uha idza sha'a an yarfa'aha. Sannan Allah ta'ala zai ɗauke ta idan ya so ɗaukewa. Thumma takunu mulkan 'addan, sannan wato mulki mai cizo, wato wanda yake haɗe da zalunci da adalci ya biyo baya. Fa yakunu ma sha Allahu an takun thumma yarfa'uha idza sha'a an yarfa'aha. Ita ma za ta kasance zuwa tsawon lokacin da Allah ta'ala ya so ta kasance, daga nan kuma zai ɗauke shi wannan mulki ɗin mai cizo. Thumma takunu mulkan jabariyan, sannan sai mulkin kama karya kuma ya biyo baya. Fatakunu ma sha Allahu an takuna thumma yarfa'uha. Ita ba za ta yi tsawon rai zuwa lokacin da Allah ta'ala ya so, daga baya zai ɗauke wannan mulki na kama karya. In sha'a an yarfa'aha, in ya so ɗaukewar. Thumma takunu khilafatun ala minhajin nubuwa, sannan a ƙarshe wato khilafanci zai sake maimaituwa akan tsarin annabta. Thumma sakata, daga nan sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi shiru bayan ya faɗi cewa a ƙarshe tsarin wato khalifanci akan annabta ne zai dawo. Wannan hadisi a cikin silsila Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya rawaito shi a cikin silsila, wato shine mai lamba ta 5, silsila sahiha. Yana daga cikin abin da ake jifan tarihin musulunci da shi yawan yaƙi da tarzoma da zubar da jini da husuma. Waɗannan tuhumce-tuhumce ƙarya ne, ƙage ne ga tarihin musulunci. Domin a tsawon shekaru 23 na manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwashe shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. A shekara 13 da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi a Makka, ko wato yaƙi ƙwaya ɗaya ba a yi ba.
Bilhassani ma an fi matsa musulmi da duka da cin mutunci da wulaƙanci har ta kai su ga yin hijira har sau uku, hijira biyu zuwa ƙasan Habasha da kuma hijira ɗungurungun zuwa Madina. Bayan hijira kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kwashe shekara 10 cir wato ainihin a Madina yana gudanar da wannan gwamnati mai adalci. Amma yaƙuƙuwan duka da aka yi yaƙi 25 ne ko 27, kamar yadda Ibn Hazmin ya ka a cikin Jawami'us Sira shafi na 17. Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da kansa guda tara ne. Akwai Badar, Uhud, Khandaq, Quraiza, Mustaliq, Khaibar, Fatahu Makka, Hunain, Ta'if, Taboka. Ragowar duka wakilai ya tura akan yaƙi.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Sannan a cikin waɗannan yaƙuƙuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya 27, wato ainihin waɗanda aka yi yaƙin a cikinsu kaɗan ne. Sannan waɗanda yaƙuƙuwan suka faru duka babu wani yaƙi da aka je wanda aka salwantar da sama da ran mutum 200 duka daga ɓangaren musulmin da waɗanda ba musulmin ba, duka a yaƙin gaba ɗaya, face yaƙin Banu Quraiza. Amma duk ragowan babu inda aka je aka ce an kashe mutum 200. Ta a yaƙin Badar da ake gashi aka yi nasara, duka abin da aka kashe wa kafirai mutum 70 ne, su ko musulmi 10. A kuma yaƙin da ake ga musulmi shine bisi nasara ba, wanda ya fi kowanne muni shine yaƙin Uhud, duka shi ma mutum 70 da yan kai aka kashe musulmi. Wato duka manyan yaƙuƙuwan babu inda aka ce an salwatar da rai sama da 200 in ba yaƙin Quraiza ba. Amma su masu waɗannan tuhumomi, idan ka duba alal misali yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, yaƙin duniya na ɗaya wanda aka kwashe shekara 4 ana yi, rahoto bayan ƙare yaƙin ya fito cewa an kashe mutum miliyan 20, sannan miliyan 20 sun ji rauni, wato duka miliyan 40 kenan. Wannan ya faru daga 1914 zuwa 1918, wato a tsawon shekara 4 kawai an salwantar da rayuka miliyan 20, an raunata miliyan 20, wanda cikin masu raunin miliyan 20 ba a jin biyar za su miƙe su ci gaba da rayuwa. To su suna tuhumar musulunci ya shekara 23 yana gini. A shekara 13 farko ba a kashe kowa ba da sunan yaƙi. A shekara kuma 10n ƙarshe ta Madina yaƙuƙuwa 24 aka yi, duka rawukan da aka salwantar ko aka yi yaƙi kaf in an tara su ba za su haura 2,000 ba ko 3,000 ba. Amma su gashi a tsawon shekara 4 kaɗai sun jawo rigima saboda duniyarsu, sun salwantar da ɗan adam miliyan 20, sun raunata miliyan 20. Yaƙin duniya na biyu, wato wanda aka yi shi kuma a 1939 zuwa 1945, wato tsawon shekara 6. Rahoto ya fito bayan ƙara wannan yaƙi cewa an halakar da mutum miliyan 55, an raunata miliyan 35, kuma miliyan 3 sun ɓata ɓatan ɓakatantan ba a san inda suke ba. In ka haɗa da shekara 6 na yaƙin duniya na biyu da shekara 4 da aka yi a yaƙin duniya na wato ainihin farko, shekara 10 kenan, wato ka kwatanta kamar shekara 10 na Madina. To su abin da suka yi a wannan tsawon shekara 10, an kashe miliyan 70, an raunata miliyan 55, miliyan 3 sun ɓata ɓatan ɓakatanta. To kaga waɗanda suke da wannan tarihi baƙi mummuna, a tsawon shekara 10 kun salwantar da kusan kaso mafi yawa na duniya kaf, wanda wannan adadin ƙasashe ne masu yawa, kamar ka ce an kulle ƙasar, an rushe mutanen cikinta gaba ɗaya. Wannan misali biyu ne kacal, banda yaƙuƙuwa da aka yi ta yi daban-daban masu muni waɗanda suka kai ga salwantar rayuka masu tarin yawa, musamman abin da ya faru ko yake faruwa yanzu haka a ƙasar Iraki, wanda ba mu musulmi ne muka yi bincike muka ba da rahoto ba. Wata babbar jami'a ce a ƙasar Amurka, Johns Hopkins, ta bayar da rahoto cewa daga ranar 20 da daidai ga watan Maris 2003 da Amurka ta fara yaƙi a ƙasar Amurka zuwa watan 10 an salwantar da mutum 655,000. Tsawon shekara 3 kaɗai an salwantar da waɗannan adadin, kuma har yanzu ana salwantarwa. Wannan rahoton ba ma na musulmi ba ne, balle a ce wato mun yi ƙari ko kuma wato ainihin mun so kanmu. A'a, da kansu jami'an. Kuma ni na ga hirar da aka yi da daraktan wato shi wannan bincike da wannan jami'a ta Johns Hopkins suka wato bawa ya yi bayani wa kafafen watsa labarai, lokacin na gani Al Jazeera yana bayani, kuma wanda ya shiga website ɗin wannan jami'a Zai ga wato ainihin cikakken rahoton da hanyoyin da suka bi wajen tattara rahoton, domin sun dinga bi gida-gida ana ba su satifiken na haihuwa da mutuwa. Tunda su ƙasar Iraki ana mutum satifiken na in an haife shi, kuma ana masa satifiken na in ya mutu. To sun tattara duka biyun kuma suka fitar da rahoto kan cewa an halakar da wannan wato adadin, balle kuma waɗanda ake halakarwa yanzu.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Sannan muka duba ƙasashen da ake cewa sun fi kowa arziki a duniya, ƙasashe takwas G8. To kuma za mu duba kuma P8, wato ƙasar da tafi ko ina rigima da problem, duk an jeho shi ne a ƙasashen musulmi. An ce ƙasashen da suka fi arzikin masana'antu da noma da kiwo da kafafen watsa labarai da kamfaninnika da makamai, ƙasashe takwas ne a duniya. Akwai Amurka, akwai Ingila, akwai China, akwai Japan, akwai Rasha, akwai Faransa, akwai Italy, akwai kuma Canada. Waɗannan ƙasashe su aka ce sun fi ko'ina arzikin masana'antu da noma da kiwo da makamai da kafafen watsa labarai, wanda da su ne ake kuma takama a duniya. To kuma sai aka ce ƙasashen da aka fi ko'ina rigima da matsala, sai suka jeho shi cikin ƙasashen musulmi guda takwas. Na ɗaya Jammu da Kashmir, na biyu Filistin, na uku Chechenia, na huɗu Sudan, na biyar Lubnan, na shida Afghanistan, na bakwai Iraki, na takwas Somalia. Kaga kenan duk sun jeho rikici cikin ƙasashen musulmi, inda kuma aka ce nan ne aka fi ko ina rikici da zubar da jini. Da haka muka duba tarihin musulunci, za mu ga tarihi ne tsaftatacce tsarkakakke wanda babu matsaloli masu yawa a cikinsa. Wataƙila matsalolin ba za su wuce 5% ba, kusan 95 duka nasarori ne da alkhairi da albarka da zaman lafiya da adalci da amana. Kuma kullum suka zo don su ɓata addinin musulunci sai su ta faɗaɗa wajen rigima ɗin da tashin hankali, kuma suna tsuke wajen nasarori ɗin da aka samu da nasara. Wannan kuma wato sharri ne da mugunta da ƙage don ɓata addinin musulunci da nuna gazawarsa a cikin harkokin rayuwa. To wannan shine ƙarshen wato shekaru 30 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa su ne wato za a yi khilafar annabta, kuma da kansu ne za a shiga tsarin mulki, wanda kuma yanzu za mu shiga bayani ne akan dauloli ba akan wato ainihin khilafa ba. Akwai littafai da aka wallafa waɗanda su ne kusan za mu dogara da su wajen shiga tarihin waɗancan dauloli, daular Umayya da daular Abbasiya da sauran dauloli da aka yi na duniya kusan guda wato 30, da kuma waɗanda ba su shahara ba kamar guda 20, ka haɗa su dauloli 50, waɗanda wasu sun mutu, wasu sun suma, wasu kuma suna nan da rai amma akwai rashin lafiya da rashin ƙarfi a cikinsu. Littafi na farko akwai Sulukun lima'arifati Duwalil Muluk. Sannan na biyu akwai Mir'atul Jinan wa Ibratul Yaqazan fi Ma'arifati Hawadis Zaman. Sannan na uku akwai Al-Mummiqu fi Akhbari Quraish. Sannan na huɗu Mukafahatul Khullan fi Hawadis Zaman. Sannan na biyar akwai Tariku Mukhtasar Duwal. Sannan akwai na shida Tajaribul Umam wa Ta'aqubul Himam. Sannan na bakwai akwai Iqidul Juman fi Tariki Ahli Zaman. Sannan na takwas akwai Al-Ma'rifatu wat Tarikh. Sannan wato littafi na tara akwai Gazwatul Rasul wa Sarayahu na Ibnu Sa'ad. Sannan littafi na 10 Al-Hawadisul Jami'atu wat Tajaribun Nafi'a. Sannan na 10 akwai Masalikul Absar fi Mamalikil Amsar. Sannan na 12 akwai Ad-Durarul Mafakhiru fi Akhbaril Arabil Awakhir. Sannan akwai na goma sha ainihin uku Akhbarud Daula Al-Abbasiyya. To waɗannan su ne wato littattafai kusan da suka shahara ko kuma suka fi bayani akan waɗannan dauloli da nasarori da matsalolin da suka kunsa. To mun yi ta samun tambayoyi daga ɗalibai da 'yan uwa masu sauraron wannan shiri na Kundin Tarihi akan ƙarin bayani akan wasu gurare a baya, wanda insha Allahu za mu dinga rage mintuna domin amsa waɗannan tambayoyi. Sannan kuma mun buɗe email don mutane su dinga aikowa da takaddunsu na ƙarin bayani ko na tambaya akan abin da muke gabatarwa, ko kuma dai wanda ya shafi tarihi baki ɗaya, wanda muka sani sai mu ba mutum bayani a kai, wanda kuma iliminmu bai kai ba sai mu karanto daga wasu guraren ko mu yi bincike don mu ƙara wa junanmu ilimi gaba ɗaya. Da haka yanzu za a dinga rubuta email zuwa ga kundintarihi@yahoo.com, kundintarihi@yahoo.com. Sannan idan za a aiko da test ne, sai a yi akan wannan lamba a 080 23 74 28 57, 080 23 74 28 57, ko kuma 08023742857. Duk test ɗin da za a yi, sannan a dinga sa suna, domin tambayoyin da muka samu yanzu mafi yawa sai dai a ce daga ɗalibinka ko daga mai sauraro. A dinga sa suna. Tambayoyin ga waɗanda muka samu a yanzu, in mun samu lokaci a ƙarshe za mu dinga amsa wasu tambayoyi. Wani yayo test ya ce, ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nawa ne suka rasu a Makka, daga ɗalibinka? ‘Ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu iya cewa mazan ne kaɗai suka rasu a Makka, guda biyu na farko. Tunda dama mun yi bayani, ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukansu a Makka aka haife su in banda Ibrahim, wanda shine aka haifa a Madina, kuma dukkansu mahaifiyarsu ɗaya ne, ita ce Khadija. Da haka kuma matan mun ce duka sai da aka yi musu aure, ko ce a ɗakin mijinta ta rasu. To don haka dukkansu kuma an zo da su Madina. Da haka waɗanda suka rasu a Makka ko kafin hijira, za mu iya cewa daga Alqasim sai Abdullah, wanda ake masa laƙabi da At-Tayyib Tahir. Wani ya ce akwai rawayoyi guda biyu game da musuluntar Abdullahi bin Salam, wacce ce tafi inganci? Wata ruwaya ta zo cewa ya zo har gida yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, wannan ita ce na gani a cikin Sahihul Bukhari, wanda aka bashi amsoshi guda uku, mun yi bayanin sa a baya, wanda ya kai ga musuluntarsa. Sannan akwai wata ruwaya da na gani kuma a cikin Sahihu Ibn Hibbana, wanda ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya je coci ya ce wa Yahudawa, ku numa mun mutum 10 ko 12 daga cikin ku waɗanda za su musulunta, ni kuma ne a roƙa muku Allah ya sa ku aljanna, wanda a ƙarshe suka ƙi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai Abdullahi bin Salam ya biyo shi ya musulunta. To malamai sun yi ƙoƙarin haɗa wannan ruwaya kan cewa waccan musuluntar ya yi ta ne, wannan kuma jaddada musuluntar yayi, ya je ne shi ma ya musu wa'azi, suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ruwayan dukansu ingantattu ne. Sannan wani ya rubuto cewa ya za a iya samun kaset ko album na wannan shirin. To wannan shine abin da muke tattaunawa da gidan rediyo na Freedom game da yadda za a tattara wato wannan shiri ga baki ɗayansa a cikin MP3 ko MP4 domin wato a fitar da shi don amfanin mutane. Sannan kuma za a iya fitar da na rikoda ɗin ma daga baya insha Allah. Sannan wani ya tambaya cewa ya kukuwa nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ya kukuwa 27 kamar yadda muka yi bayani, da hare-hare kuma duka ba su wuce 70 ba.
عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي، يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى.
Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. A madadin mai ɗaukar mana shirin, wato Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ni mai gabatar da shirin Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa mu haɗu a wani makon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
عن سمع كل بيان أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.